This is Kano this morning. To, ga Kano nan dai ba kowa. Daga abin da muke samu na rahotanni, kamar an tattoshe hanyoyi, ba a barin jama'a su yi movement daga wani guri zuwa wani guri. Kuma ni ina ganin wannan ba daidai ba ne, saboda har gara inda ake so a yi wannan zanga-zanga a tattara guri guda, a yi abin nan da za a yi a guri guda ba tare da an tattoshe hanyoyi ba. Idan aka toshe hanyoyi, abin da zai faru shine akwai yiwuwar jama'a su zauna a gidajensu kawai su ta yin wannan abubuwa, domin a can guraren Ring Road yanzu abin da muke ji, har mutane sun fara ƙona taya. So wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya ƙona taya ko ya wani abu na ba daidai ba, dama dai aikin hukuma ne wannan. Criminality da crimes kullum a cikin yinsa ake, amma akwai wajibci akan jami'an tsaro su tabbatar cewa sun ba da tsaron da jama'a suke buƙata, a tattara a inda ya kamata guri guda a yi wannan zanga-zanga. Lallai yawon ba shi da amfani daga nan zuwa nan, a tattare a guri guda a yi wannan abu, amma toshe hanyoyin gabaki ɗaya kamar zai iya jawo, a fahimta ta, some sort of combustion, internal combustion or something, you know. So I will advise that masu tare hanyoyi, especially security agencies, should allow free passage so that people can exercise their franchise peacefully. And anyone who attempts to cause any trouble should be arrested. So this is Kano. It's already in the standstill.